An umarce mu da mu yi aiki da abin da ya bayyana a gare mu, wanda ya ɓuya mu bar wa Ubangiji. Duk ɗan adam yana da alkhairi da kuma kishiyar haka. A cikin wannan dogon jawabi da Injiniya Ibrahim Abdullahi ya gabatar a ranar 17 ga watan 9 shekarar 2024, ya yi bayani akan albarkan Kwankwaso da gajiyawarsa, inda ya yi nuni da rashin ɗaukar shawara da rashin tantance mutanen da zai jawo su jikinsa, sannan da rashin kula. Wannan dalilin ne ya sa 'ya'yan banza suke wahalar da shi da tafiyarsa, kuma wannan dalilin ne ya sa ya rasa jihar Nasarawa, Jigawa da Kaduna a zaɓen shekara ta 2023 da ya gabata, sakamakon rashin kula da gudanar da abubuwa yadda ya kamata. Kuma a cikin wannan jawabi dai za ku ji makomar Arewa da lalacewar imanin matasa a wannan nahiya tamu, tare da ƙara ba da shawara ga Kwankwasiyya. Sani Yusuf Saminaka nake cewa a yi sauraro lafiya.
Fatan an zo lafiya. Fatan ƙarin shekaru masu albarka. Ka daɗe ƙwarai ba ka zauna a Kalaba ba. Shekaran jiya Gabriel ke shaida mana ka dawo. Ranar Lahadi mun je Nkom mun ga yadda ginin masallaci ke gudana. Allah ba ka ƙarfin kammalawa, ya karɓi niyyarka, ya zama majiɓincin lamuranka. Gaskiya muna alfahari da rayuwarka da ta zama misali, darasi, kuma baki ɗayanta makaranta ce. Allah ba mu ikon koyi ko da ɗaya daga 100 ne. Da fatan ka dawo lafiya. Jiya kuma wasu labarai ke zagawa a social media game da Kwankwaso. Ban sani ba ko Allah ya nuna maka. Wani bawan Allah ne na cewa bai taɓa ganin Kwankwaso ya yi sallar la'asar ba. Akwai dai maganganu masu yawa, in Allah ya sa ka huta za mu so jin matsayinsu. Da fatan ka dawo lafiya. Da fatan Abba da ƙannensa da mahaifiyarsu na lafiya. Mun yi kewarsu sosai wallahi.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, lallai na yi mamakin yadda aka yi kuka san na shigo Kalaba. Saboda lallai kam shi Gabriel, shi kusan shi kaɗai ne ya san ina gari. Saboda shi kaɗai ne na ɗorawa nauyin shirye-shiryen zuwan nawa. To shi kuma ashe ya zama gani ƙi faɗi mutu kenan. To alhamdulillahi, Allah ya shigo da ni lafiya kamar yadda kuka tambaya, amma ta 'yan boko na shigo on transit ne. Na biyo hanya ne zan je inda za ni. La'alla ba zan jima ba, Allah kuma dai shi ne ke gudanar da lamura yadda ya so. Wa ma tasha'una illa in sha Allah. To, su Abba suna lafiya lau. Sai dai sun zama 'yan arewa these days. Kuma ina zato sun fi ku kewar ku. Saboda ba su taɓa zama fiye da sati 2 a arewa ba. To ga shi abin yana nema ya ɗan jima. To alhamdulillahi duka mai muna lafiya, mahaifiyarsu tana lafiya sosai. Allah ya saka da alkhairi. Maganar masallaci ina zato ni ma gobe insha Allah shine abu na farko da zan je na sake dubawa. Allah ya jibinci lamuran mu baki ɗaya da ku. Alfarman ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. To maganar Rabiu Musa Kwankwaso gaskiya ban ji ba.
Da kunne na nake nufi, kai tsaye daga shi bawan Allah da ake cewa ya yi magana. Amma dai na ji ta kamar yadda na ji ta daga bakinku, duk da cewa ku kun ce an yi ne amma ba ku faɗa min me ya ce ba. To wanda ya ji 100% ya mun bayani. To, lillahi wa rasulihi, na farko dai shugaban halitta sallallahu alaihi wasallama kansa da aka turo shi da saƙon wuta da na aljanna, wanda shiryar a hannunsa take, don Allah shi ya danƙawa. Don Ubangiji ya yi stamfi cewa wanda ya bi annabinsa to shi ya bi, wanda ya saɓawa annabinsa shi ya saɓawa. To kaga kullum wuta da aljanna na hannun ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, saboda Ubangiji ya danka masa. To shi kansa Ubangiji cewa ya ce, wa ma arsalnaka alaihim wakila, wa ma arsalnaka alaihim hafiza. Annabi aka tura ka ka isan musu da saƙo, wanda ya yi kaza aljanna, wanda ya saɓa wuta. Ka kuma isan musu Allah mai rahama ne, Allah mai jin kai ne, ko da ka kuskure in ka gyara 100% zai karɓe ka. Ka kuma koyar da su yadda ake tsarki, yadda ake alula, yadda ake sallah, yadda ake azumi, yadda ake hajji, yadda ake rabon zakka, yadda ake zama da iyali. Me ya haƙuri, ya haƙurin yake, an fita jihadi wanne Allah yake karɓa, wanne ne baya karɓa, duk wannan aka isar masa. Da aka isar masa da wannan sai a ce ma'alar rasuli lil balag. Wannan kawai shi aka tura ka. Amma mai shiga aljannan ko mai shiga wutan wannan ba aikinka ba ne, wanda ya tura ka shi yake da wannan. Ba ka da ruwa a cikin wanda zan sa aljanna ko wanda zan sa wuta, in ji Ubangiji. Naka kawai ka isar musu da abin da aka ci. Shi ne ma arsalnaka alaihim wakila. Ba mu jibinta maka lamarin ka linga kula da ina suka shiga, ina suka fita, da ba na tare da su sun yi sallah ko ba su sallah ba, ga shi nan dai. Wannan na Allah ne. To, kaga annabi ma kenan wanda wuta da aljanna Allah ya bashi, ya kuma turo shi ya zamto annabi kan kowane abin da ya halitta, hatta dutse da baya motsi ma yake annabinsa ne. Wa ma arsalnaka illa kafatan linnasi. Sannan kuma Ubangiji ya turo shi ga dukkan alam. Aljanu, mala'iku, ruwa, dutse, bishiya, tsirrai. Duk da wannan irin faɗin risala, kuma duk duniya kuma sama da ƙasa, mai numfashi da mara numfashi. Annabin ma da aka aiko ya wuce shi annabinsa ne. To amma sai aka ce masa iyakar aiki ne, ba ka da wani abu sama da aiki. Ba a ɗora maka bibiyar me wane ya ci, me ya sha, halal ne abin da ya ci ko haram ba. In ka isar masa saƙon haram, ka isar masa da saƙon halali, shi kenan ka gama. In ya ci kuma halalin ko ya ci haramun, mai biyan sa wanda ya turo ka. To, kaga abin da nake, na tabbatar kun gane inda na nufa. To, ni ba ni da wani alaƙa, na ta faɗa. Alaƙa ta da Rabi'u Musa Kwankwaso alaƙa ce ta al'amarin da Ubangiji ya mana bayani. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallama kuma Alƙur'ani ma ƙurur ya faɗi. An umarce mu da mu aiki da abin da ya bayyana, wanda ya ɓoye barwa Ubangiji. Ɗan adam abin da ya bayyana shi aka ce ya aiki da shi, duk da cewa an ce min shi Alhaji Aminu ya ce shi mutumin ya ce shi mutumin Rabi'u Musa Kwankwaso ne.
Sun zauna tsawon shekaru ne ko? Yadda dai shi Alhaji Aminu ke faɗi, mutumin ya faɗa. Ya ce kuma iya zamansa da Rabi'u Musa Kwankwaso bai taɓa gani ya yi sallar la'asar ba. To kaga Allah shi ya san sallar la'asar ɗin sau nawa ta haɗa su ya ga wannan, kuma duk da shi la'asar ɗin ya toge. To galibi a kan wannan tsari na zato ko maƙaryatan 'yan siyasa masu ƙarya addini, in dai ɓangaren sallah ne, to har masu ƙarya addini a cikinsu, na ce masu ƙarya addini sai ku yi mun gafara, waɗanda galibi suke nuna su masu addini ne, sai ya mun gafara, ina nufin irin su Sani Ahmad Yariman Bakura, irin su Ibrahim Shekarau, su ne ake cewa, ko da yake shi Shekarau shi ne ake cewa ko ana mitin sanda yana gwamna yana daga hannu ya ce zai je yi sallah. To ko su in dai haƙiƙar gaskiya za a yi, to duk ɗan siyasa in dai za ka yi masa hukunci da sallah, to ɗan wuta ne. Duk ɗan siyasar musulmi in dai da sallah za ka yi masa hukunci, har su waɗannan masu ƙarya addini, masu ƙaryar sallar daga hannu a gaban Obasanjo za su je sallah, ko su waye wancan wanda ya mutun nan, Kure ne ko na jihar Neja, Ustaz, to dai akan sallah ne wannan kam yan wuta ne. Saboda dai sha'anin siyasa ya hata za a yi kamfen ko za a yi wani sha'ani, ba ruwansu da sallah. Masu ƙoƙarin su ne masu zuwa su harhaɗa in sun gama la'asar, magariba, isha, ya ma suke su haɗa don Allah shi ne masani. Duk da cewa mutum ya saba da abu kuma sai ya zama masa mai sauƙi, kuma ka san su galibi ba ma ko karatun fatar basiya ba, su kaga sallah mai sauƙi ce, tunda me ake cewa cikin kuciya ko menene na kuciya. To ala halin dai, Malam Muzammil, ba ruwana da Allah bai turo ni ga me Kwankwaso yake ba, ba da wata alaƙa da shi. Koma kan magana ta, alaƙa ta da Rabi'u Musa Kwankwaso shine abin da ya bayyana, kuma ni a wurina mutum ne mai albarka in an kwatanta da tarihin Kano da shugabancinta a siyasance da kuma lamarin soja. Ni a wurina Allah ya yi masa albarka. Saboda dai ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya ce mana shi mutum ma'abocin abu biyu ne, duk mutum ma'abocin abu biyu ne. Ku saurare ni, dukkan ɗan adam abu biyu ne a jikinsa, in ji shugaban halitta. Kenan Allah ne yake faɗa. Ɗan adam na halicce shi da abu biyu ne dukkansu, Allah ne yake faɗa harshen annabinsa. Shi ne mai ma'aiki ce duk ɗan adam yana da alkhairi, yana kuma da kishiyar alkhairi tare da shi. Duk ɗan adam za ka samu alkhairi, za ka sami gajiyawa a cikinsa. Duk ɗan adam, ma'aiki ya faɗa. To sai ya ƙara wa sahabatu da cewa hikima faɗi muku wannan shine, in kana so ka ribaci alkhairin ɗan adam, to dole kuma sai ka yi haƙuri da ɓangaren gajiyawarsa. Shi ne hikimar da ya gaya musu. In dai kana son ka ci alkhairi, ka haɗu da alkhairin da Allah ya ba ɗan adam, to kuma sai ka yi haƙuri da gwargwadon ɓangaren da Allah ya gajiyar da shi, saboda Allah haka yi kowa, ko manzon Allah ya faɗa. A cikin wannan sai dai ka cire shi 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 kaɗai sallallahu alaihi wasallam. Shi ne Allah bai yi shi da gajiyawa ba, mu da yake faɗa mu ne gajiyu, saboda shi kammalalle Allah ya yi shi. Saboda kamalar sama na taɓa faɗa, shi kaɗai yake Allah Allah a yi alƙiyama. Banda shi kuwa mutum da aljan dukkaninsu kowa tsoron alƙiyama yake. Yana nan a cikin hadisin Juma'a. Yana nan a cikin hadisin Juma'a.
Cewa dukkan ɗan adam khairu yawmin talat alaihi shamsu yawmul jumu'ati fiha khuliqa adam fiha mata fiha ubida min aljannati wa fiha taqumu as-sa'atu ma min shay'in zuwa ƙarshe. Ba wani mutum da aljan da duk abin da Allah ya halitta ma'aiki ya ce in aka ce yau daren juma'a ma na ran Alhamis, daren juma'a ma na ran Alhamis da daddare, ya ce to dukkan mutum, dukkan abin da Allah ya halitta banda mutum banda aljan, duk abin da na Allah ya halitta yana cikin firgici da tashin hankali. Tsoron kowannan juma'a da za ta tashi ta ce ta ƙarshe, saboda juma'a za ta tashi alƙiyama. Duk abin da Allah ya halitta firgice yake, sai juma'a ta yi rana ta fito suke samun nutsuwa. Ko a ina suke kuma a duniya juma'a su. Sai dai mutum da aljan su aka gafalar. To shi ne ka gani ko? To amma shi kaga Allah Allah yake a yi alƙiyamar. Shi kaɗai ne. To kaga kenan shi kaɗai ne bai da wannan gajiyawar ta alhairi da ke shadda baki dai maki alhairi ne. To alhamdulillah ni dai Rabi'u Musa Kwankwaso ban san komai game da shi ba sai alkhairi. Gajiyawa ko gajiyayye ne, na san gajiyawarsa da yawa, kuma ita gajiyawa ga ɗan adam kowace iri ce. Ku ji ni da kyau. Duk gajiyawar ɗan adam ado ne, ko ba wanda Allah bai gajiyar ba. Mahaukaci ne baya ganin gajiyawar. Ita gajiya wannan sunanta ciwo. Ciwo kuma nau'i biyu ne. Babu wanda Allah bai jefa da ciwo ba, amma wani ya jefa masa ciwon ne a jikinsa. Wani kaga baya gani, wani kaga gurgu, wani hannunsa ya shanye, wani baya jin wari da ƙanshi, wani garara garara yake gani, wani bebe, wani kurma, wani mai ciwon asma, wani diabetes. Gashi nan dai ba yadda za a yi sai ka samu wani ciwo. Sunan wannan ciwo ciwo muke, kuma dukkanmu kowa na roƙon Allah ka yi mana tsari da wannan ciwo. To wannan ciwon wasu sai kuma ba a jiki aka jefa musu ba, sai aka jefa musu a ruhi. Su yi sabo kaza, su sha giya, su nemi mata, su nemi maza, su yi shirka. Amin sori, shirka ba ta cikin shirka. Wannan ciwo ne wanda yake Allah baya gafarta shi sai yin an tuba. Ubangiji ya faɗa baya gafarta ai shirka da shi. Amma ciwo ne illa ya kai shi kina cikin ciwon da Allah baya gafara. Kuma in aka buɗe wani shafin, kamar yadda shi Alhaji Aminu jiya yake shekaran jiya ne ma yake ce min an yi maganar da nake ce muku 'yan siyasa ɗin, in dai za ka bi ta ɓangaren sallah duk 'yan wuta ne, to haka kuma in za ka bi ɓangaren shirka duk 'yan wuta ne. Zai wahala inda shi malam wanda aka ce maganar ai suna nuna cewa dan ya ce ko shi Kwankwason ya je ko Singapore ko wace ƙasa ne, ba ku ji ba? An faɗi wata ƙasa, shi Alhaji Aminu ya gaya min, dan lokacin da yake magana mana ni ne nake tuƙa motar wanda za mu zo da shi tare, dan yana ta tuƙi tun daga Bauchi. Na ce masa bayan Allah ya sa mun shigo cikin Ogoja, na ce to ni bari ja. To shi ne sanda yake yi ɗin, na dai ɗan sa shi a cikin waya ne ina ji a cikin rediyo. To ya faɗi wata ƙasa cewa shi Kwankwason ya je irin wannan inda suke zuwa a yi musu tsafi. To kuma suka ce in dai za ka yi aiki da aljan sai ya hana, sai ya baka wani sharaɗi, ka daina sallah ko ka daina wata sallah. To ka daina sallah gaba ɗaya ko ka cire sallah ɗaya ka daina duk ɗaya ne. Ko raka'a ɗaya ce ka yi sallah kaf, amma duk sallah akwai sallar magariba ka rage raka'a ɗaya, duk ɗaya ne. Baka da sallah kai kafiri ne kuma mushriki. Barin sallar kafirci saboda dalilin wani abu kuma ka kaɗa da Allah shirka. To wallahi babu ɗan siyasar da ba za ka cire a cikin wannan, babu shi. Sai dai mu nemi gafarar Allah, za ka samu ƙalilan.
Za ka samu ƙalilan waɗanda da dai su yi ɗayan wannan gwanda su bar siyasar, kuma da yawa sukan bari. Sun lura cewa abin zai kai su ga irin wannan. Wani ko haram ma na silai ɗaya in zai ci, to ya gwammace ya bar siyasa. Akwai gaskiya har yanzu. To me nake faɗa? Shine cututtuka duk bawa yana da ciwo. Yadda kake ganin ciwon ciki, wani shi bai da matsala sai ciwon ciki. Kwana 7 sai ya yi ko kwana 3 ko wani abu in ya ci ko kawai yana tafiya cikin ya murɗa ma ya faɗi. To daidai yake da wanda aka jefe shi da giya da wani abu, shi kuma wannan ɓangaren ne. Duk ciwo ne abin da kake nema, ba wani daga cikin nau'ikansa, wato ciwukan nan ko cututtukan nan da za ka yi la'anta, saboda ba wanda ya sa wa kansa. Yadda ka san mai ciwon ciki, abin da kawai kake faɗa, Allah ya sauwaƙe masa, mu kuma Allah ya kiyaye mu. Dole haka za ka faɗa. Ka san mutum kawai sai aka ce ma yanzu ya shiga duhu. Abin da Bahaushe yake faɗa an shiga duhu shi ne ya daina gani. Da an gaya maka za ka ce Allahu akbar. Allah ka laddafa masa, mu kuma Allah ka kiyaye mu. Dole haka za ka faɗi. Dole. To ai haka yake, yadda ka san wannan ciwo ne haka an cewa na ya sha giya ko na sha, abin da za ka yi kenan. Ba banza ce ke tsinan ne ɗan a'a, ciwo ne. Ƙarshenta wanda kake zagin yana sha kila da baya sha, shi ma hakan ce ta ja masa la'antar mai. Sai aka jefa masa don ya nuna ba komai ba ne shi. Kenan sunnar Allah ka yaye masa, mu Allah ka kiyaye mu, Allah ka tsare mu. Jiya a masaukina a Makodi, mutanen hayin banki suka zo, sai muna magana da su akan 'ya'yanmu na musulmi, duk da cewa dai ina so ne maganar Kwankwason nan ba ma maganar Kwankwaso ba. Kun taimake ni ne zan amayar da abin da yake raina game da gwamnatin Kano da makomar NNPP ko makomar Kwankwasiyya in ba su yi hankali ba. To ba zan shagala da wancan bayanai ba, amma bari in ƙulla muku wancan bayani da suka zo. Suna yin magana cewa me zai hana a samu lokaci a yi bayani kaza, a yi bayani kaza, a yi bayani kaza game da 'ya'yanmu. Na ce musu, 'yan uwa, mu bar kaza a cikin gashinta. Duk maganganu da nake yi muku na rara gefe ne kawai. Cewa Arewa babu ranar da za mu ga haske sai dai na rana, shi ma na ranar za mu daina ganinsa. Ba yi wani abin da muke ciki da zai kyautata ya gyaru sai dai ya daɗa lalacewa, ba zai sauya ba, haka na faɗa. Na ce to kun ga wannan magana kawai ina yi muku rara gefe ne. Kawai ce nake muku, amma lamarin ya wuce da duk kuke so. To kalmar da na faɗa musu ta ƙarshe ita ce, la'alla Allah ya ƙaddara saboda su ba sa ɗauka, suna ta nadama me yasa ba su ɗau hirar da muka yi ba. To Allah ya yi wannan kalmar za ta fita duniya ta ce. Na ce musu, ku kawo Alƙur'ani na haƙiƙa wanda aka rubuta shi da hannu, shine ba kai kawo. Na ce na haƙiƙan nan za ku yi mamaki. Za ku yi mamaki. Akwai hadda giri, akwai hadda karɓaɓɓiya. Aiki yana gwada da lokaci da zan gwada muku, ku ji wasu abubuwan mamaki da suka faru da yake nuna ba duk mahaddaci ne Allah ya kula da haddasa ba, da banza da shi duk ɗaya. Akwai mahaddacin da Allah ke kulawa da shi. Waƙi'o'i suka faru suka tabbatar mana da wannan a karatun buɗe wani gida. To ba zan shagala da wannan ba. Na so ne maganar su Abba Kabiru don gargaɗe su da ramin da suke kai kansu. Kunne ya ji, jiki ya tsira. To shine na ce musu kawo Alƙur'ani rantsatse shine wanda mukhulisi ya rubuta da hannunsa. Zan ɗauka da warka ɗai-ɗai in rantse muku billahi allazi la ilaha illa huwa.
Ba gidan malami ba, ko waliyi a cikinmu yau ƙasar Hausa, inda yana da 'ya'ya sun kai uku, billahi allazi la ilaha illa huwa, kar ya bincike, amma a cikinsu in yayi sa'a shine a ce ba wanda ya kafirta ko yake shirka. Amma babu yadda za a yi kana da 'ya'ya kawai kai shiru. Allah kaɗai ya san halin da suke ciki, maza ko mata. Lamarin ya kai ga haka. Duk mai 'ya'ya ya daina wani tunanin suna da biyayya, suna fita su je su yi sallah tare da shi, wannan maganar banza ce, tafiya ta yi nisa fiye da yadda kuke so. Ɗanka kana tashin su da asuba ku je masallaci, ko shi da kansa ma sallar ta shiga ransa yana fita ya je masallaci, zancen banza ne. Kar ka ɗauka cewa eh Allah mu Allah ya taimake, ba gaskiya ba ne. Lamarin ‘ya'yanmu ya wuce yadda kuke zato. Wanda ya sa'a shine wanda ɗansa yanzu baya shakkar Ubangiji ko kuma bai kafirtan ba ma gaba ɗaya saboda lamarin kuɗi. Amma wallahi maganar tsarki babu ita, sai dai abin da Allah ya toke. Ku daina bugun ƙirji kawai saboda in kai baki ‘ya'yanka na zuwa su kwanta su gaishe su, suna ɗaukan Alkur'ani su tafi hadda, suna sallah, suna kaza. Wallahi tallahi zancen banza ne wannan, bai nuna cewa salihai ne. Abin da yake ƙasa kawai ka bari, kai ɗin yi ƙoƙari Allah ya sa ka gama lafiya. Ina hira da wani amini na, wani alƙali a Azare, yake ce min wallahi nadama yake da ya yi aure ya haihu, saboda bai san menene makomar 'ya'yansa ba, saboda yadda annobar wahabiyanci ya shigo yake ɗiban mutane. Ya ce nadama yake, bai san yaya 'ya'yansa a bayansa za su zama ba. Zunzurutun barade makiya manzon Allah ne, ko za su gama yadda ya gama. Shi ne nadamarsa. Saboda haka mu bar wannan magana kawai, abin da nake faɗa kenan shekaran jiya a Makodi. Kar mutum ya ga 'ya'yansa suna ladabi, suna gaishe shi, ba sa kaza, ba ya sa shiga cikin 'yan wiwi. To akwai 'ya'yan da kullum suna masallaci, amma 'yan wiwi sun fi su kusa da Allah. Da yawa 'ya'yanmu da kake gani suna masallaci, suna wurin hadda Ƙur'ani, suna wancan 'yan iska ne na shan sholisho. Da yawa a yau 'yan sholisho sun fi 'ya'yan da suke kake gani a ido salihai, saboda su iya wannan iskancin da kake gani shine kawai bai shiga ruhinsu sun haɗa Allah da wani ko kwasu. Allah ya kuma rufe wannan shafin kawai, ina faɗakar da ku ne. Saboda haka abin ya wuce kana duban wani shege ne kana zagin shi kaza kaza kaza, je ka duba gidanka, Allah kaɗai ya san abin da yake ciki. Hatta matarka, hatta matarka. Duk ina da misalai da zan baku. Wani mutum, mu bar wannan magana kawai da Allah. Mu koma kan maganar Rabi'u Musa Kwankwaso Alhaji. Babu ruwana da nan magana, Allah bai tura ni wakili. Kwankwaso yana sallah baya sallah menene, a'a, ni abin da ya bayyana yake yi wanda magabatansa da sunan siyasa ba su ba, shi Allah ya yassare masa, dan ba yadda za ka yi kai abin da Kwankwaso ya yi sai Allah ya yassare ma yana buƙatar kai. Ai ga wani yayi daga farko har ƙarshe babu abin da ya iya yi sai abin da zai ci Allah ya tsine maka. Mala'iku za su ce Allah ya tsine maka, bishiya za ta ce Allah ya tsine maka, uwarsa ma an ce ta ce Allah ya tsine masa. Ai ga misali muna gani. Wanda ku duk Allah ya ba shugabanci kamar wanda Allah ya ba dukiya ne, ya baka aljanna. To amma yaya? Sai kaga galibi wuta ne kawai. Dan za ga wata fitsarar da saɓon Allah ba a yi sai kuɗin ya zo ko kuma sai mulkin ya zo. Ko dai saboda sakewa a ji daɗi ko kuma saboda tsoron kan dukiyar ta ƙare ko kan mulkin ya ƙare, duk shi yake sa shi shirka ɗin. To da haka dai a gurguje ba ruwana da wannan magana. Kawai ni a wurina, a ma'aunin da na auna jihar Kano, na santa sanin da na mata, wanda in Allah ya yi cikin misalan da zan baku a yau, Za ku gazgata cewa Allah ya yi mana arziki da sanin wannan Kano ɗin fiye da kusan duk wanda yake numfashi a yau. Zan faɗa muku wasu haƙiƙoƙi biyu in Allah ya biyo da magana ta kansu, da za ku gazgata duk wanda yake bugun ƙirji yau ya ce ya san Kano, ko shi farfesa wane ko dakta wane ko mai aiki a masarauta wane ko shi dattijo wane. Zan fito muku da wasu abubuwan da wallahi yau ba mai numfashin da ya san su a cikin Kano, kuma a Kano aka yi su. Wallahi tallahi ba mai numfashin da ya san su. Wanda yake maganan nan, Allah ya masa arziki ya san su. Ina nufin waɗanda suka sanin, ba wanda suka rage a yau. Saboda inda mu ma muka samu daman kamar suna kan gwiwa ne, mu masu bin ƙwaƙwafi ne. Wannan shi ne dalilin da ya sa Allah ya mana arziki da wasu abubuwa. Allah ya mana arziki da wasu abubuwa, ba yin mu ba ne, yin Allah ne, kuma Allah na yadda ya so. So, saboda haka Rabi'u Musa Kwankwaso ya yi alkhairi. Gajiyawa ku gajiyayye ne, ya sani cikin gajiyawarsa ai na faɗa, kuma zan sake faɗa yau cikin wannan nasihar da zan musu. Na san yana da gajiyawa, to kuma ai na ce muku ga abin da ma'aiki ya faɗa mana sallallahu alaihi wasallam. Dukkan ɗan adam ma'abocin abu biyu ne. Yadda nake ganin gajiyawarsa ni ma ina da tawa, kai ma kana da taka, ita ma tana da tata, ku ma kuna da naku, mu ma muna da namu, su ma suna da nasu. Ɗaya manzo Allah ya ce ba wanda bai da shi. To gajiyawa in ta kai ga shirka, to wannan kuma shine bala'i. To ni ban san wannan ba. Saboda haka babu ruwana da wannan ɓangare, amma abin da Allah ya yassare masa ya yi, to wannan shine yasa nake tare da shi, ba kuma ranar da zan juya masa baya a wannan ɓangaren. Saboda ya yi wa jiha ta alkhairi, ba kuma abin da nake so kamar jihar Kano a raina. Ya yi mata. Saboda haka Allah ya yi masa abin da ya yi wa Kano, ya yi wa ‘ya'yansa abin da ya yi wa Kano, ya yi wa jikokin jikokinsa abin da ya yi wa Kano. Albarkar shugaban halitta sallallahu alaihi wasallam. Kwankwaso ya yi, yana da albarka ƙwarai da gaske. Gajiyawa kuma na san gajiyawarsa iri-iri. A cikin siyasa ba sauran lamura ba, kuma zan yi bayani za ku ji su. To mu koma game da maganar gwamnati. Kun san na taɓa faɗa ranar da Allah ya sa aka ci zaɓe, aka ce Abba Kabiru shi ne gwamnan Kano da ya ci zaɓe shekara ta 2000 kenan da 23. Ina ga ko watan Fabrairu ne ko March ne, aka ce shi ne ya ci gwamna. Alhamdulillahi, ne zama na musamman na nasihohi gare shi da abubuwan da suka wajaba ya yi da kuma abubuwan da suka wajaba ya nesace su. Cikin abubuwan da na yi nasiha a matsayin ɗan uwa, kuma ni ban yi wannan nasiha daman dan na isa ba. Sai dai na yi nasiha saboda dalilai guda biyu, kuma na yi bayaninsu a ranar. Dalili na farko, yadda mutane suka dinga yi min ruwan saƙonni na murna kamar ni ne gwamna. La'alla sanin yadda Allah ya sa muka tsaya, muna fatan Allah ya baiwa wannan gwamnati, Allah ya fitar da waɗancan waɗanda ga dukkanin alamu Allah ya la'ance su, ba za su iya yin wani abu ko sai na la'anta. Man yuhinillah ma lahu min mukrim. In Allah ya la'anci mutum babu abin da zai iya yi. Saboda haka ayyukansu shekara 8 aka ba su, ba su iya yin wani abin alheri ba sai na asha. Wannan na gwada maka in za ka ba su shekara 1000 abin da za su yi kenan. Su kuma wannan su Abba Kabiru mai gidansu ya yi huɗu, ya so ya sake yin wata huɗu tsakanin intaba. Ya yi kuskure a na farko, ba mai gyara kuskure sai wanda Allah ke nufi da alheri, ya zo a shekaru na huɗu ya gyara, babu abin da ya bayyana sai alheri. Duk kusakuran da ya yi a baya ba wanda bai gyara ba, ya kuma ɗora da alheri. Na nufin Allah na nufinsu da alheri. Su kaga su akwai alheri tare da su, tunda mai gidansu da suke tare da shi ga abin da Allah ya masa muka gani. Kuma cewa aka yi mai aiki da abin da ya bayyana, haka Ubangiji ya faɗa harshen annabinsa da cikin Alƙur'ani shi.
Abin da ya ɓuya kuma wannan Ubangiji ne mai hukunci. Saboda haka muka dage, Allah shi kaɗai ya san abin da muka yi, Allah kuma ya yi. Gwamnatin ta samu. Saboda wannan shine dalili na farko da ya sa na yi wannan nasiha. Wane ya ce Allah ya yi mun murna, wane ne mun har daga wajen na wajen Najeriya ma sun fi yawa. Wannan shi ne ya zamto dalili na farko. Dalili na biyu, ana raja'in zai iya yiwuwa abin da ba ka zato ya yiwu, saƙon naka zai iya zuwa kunnensu. To wannan shi ne dalili guda biyu. Raja'i nake, ban isa ba, amma ina raja'in zai iya yiwuwa. To ba ɗaya kawai zan ɗauka cikin wancan nasihohi, ko in ce waɗancan nasihohi, don na fito muku da haɗarin da yake gaban Kwankwasiyya baki ɗayanta. Sai in Allah ya sa an lura, kuma ina fatan akwai 'yan uwa waɗanda suke Kwankwasawan suna sauraron mu sosai kuma suna mutunta abin da muke faɗa. To wannan ɗin ma kar su raina. Maimakon ka ce ba komai, to bai kamata ba. In an faɗa ka duba inda gyara a yi. Yanzun nan na gama magana, dukkanin mu gajiyayyu ne, muna da alheri, muna da gajiyawa. To cikin abin da na faɗa shi ne na ce ba gwamnati ba ce. Duk gwamnatin da za ta yi aiki don ɗaukan fansa ko ramuwar gayya, wannan ba gwamnati ba ce. Za ta yi wani aiki don ɗaukan fansa ko ramuwar gayya, wannan ina sanar da ku ba gwamnati ba ce. Na yi wannan magana. To sai ya zamto wannan nasihar ta fita daga bakin wanda Allah ya sa bai isa ba. To amma kuma Allah ya isar masa. Saboda me? Saboda abin da muka yi nasiha kar a yi shi ɗaukan fansa ko ramuwar gayya, da shi aka karya kumallo a gwamnati. Kuma ba a yi shika wata 6 ba, Allah ya gasgata mu, ya tabbata ba gwamnatin ba ce. Ya kai ta zama ba gwamnati ba? Abin da aka karya kumallo da shi shine rushe gine-gine waɗanda mu da hali mu za mu ɗau guduma da sauran dunduru sai mu je mu rushe ginin, ma'ana muna tare da wannan. Shine abin da ya halatta ya wajaba dole a yi. Duk wani gini na da Ganduje ya a rushe shi. Saboda Allah ne ya fara rushe shi. Saboda haka muna tare da wannan. To amma maganar gwamnati ake yi, kenan akwai tsari. Idan ka waye gari kawai ka rushe ginin, to shi ne abin da aka yi. Ana rantsar da su kawai aka shiga rushe-rushen gine-gine, kuma gine-ginen nan aka wari waɗanda suke da maki. Abin da ke nuna maka ramuwar gayya ce da ɗaukan fansa. Me ya zamto ramuwar ɗaukan fansa? Kafin zaɓe su Rabi'u Kwankwaso da bakinsa da shi ɗan gidan nasa Abba Kabiru suna faɗa. Waɗanda suke gine-gine a kan Badala su yi haƙuri su jinkirta. Kada zan in Allah ya ba mu nasara za mu rushe. Kar mutum ya yi asara, ku yi haƙuri ku dakata. Wanda yake gini a filin Idi ya yi haƙuri. Wanda yake gini a kam na alhazai ya yi haƙuri. Wanda yake gini kaza ya yi haƙuri. Suka ba da wannan nasiha. Mutane suka ci gaba da abin da suke, suka yi cakulatin ɓangaro da ake faɗa. Suka yi banza da su. Wannan wallahi, tallahi, billahi shine ya tafasa su Abba suke ganin cewa mun gaya muku kiso yanzu mun samu, shi yasa kawai suka fara dira a kai, saboda wancan magana da suka yi ba a saurara ba, suka fara rushe-rushe. Ya zama ɗaukan fansa. Wannan ba gwamnati ba ce. Me yasa? La tahsabanna Allah ghafilan amma yaf'alu zalimin yake faɗi ko. Inna ma yu'akhiruhum li yawmin tashkhasu fihi al-absar. La tahsabanna Allah ghafilan amma yaf'alu, amma ya'malu zalimina ne ko. Ku daina zaton Allah ya gafala gaburan abin da azzalimai suke.
Yana tare da su, yana sane, yana bin su daki daki. Shekara nawa ya jinkirta wa Fir'auna? 400 da wani abu. Amma ya sha? To me yasa Allah yake jinkirtawa? Saboda ya san ba za ka kai labari ba. Yi shekara miliyan kana yi, oho. Ƙarshe dai ribar abu ga kai labari, to shi Allah in ya sa ka gaba ba za ka bar labari ba, za ka kai labari ba. Shi yasa baya damuwa yanzu yanzu sai ya ma. Me yasa? Saboda dole zai ma din. Kuma ba za ka taɓa kuɓuta ba. Ba kuma yadda za a aikin sa ce is too late. Dole za a yi. Shi yasa baya gaggawa. To haka in kana da mulki a hannu, kuma tsarin doka ya baka damar ka yi abu, kuma in ka yi shi kan doka ne, me na gaggawa? Me na gaggawa? To kaga abin da muka faɗa, kar a yi abu don ɗaukan fansa. Kar a yi shi don ramuwar gayya. Sai ya zama da ɗaukan fansar da ramuwar gayyar aka yi. Aikin da wajibi ne a yi shi, yes, amma gwamnati kake yin magana. To su kansu a cikin masu ginin, da tsarin hukuma aka bi, to lafiya za a yi rushe ginin. Misali, an rantsar da kai, ka samu wata ɗaya, ka mai da hankali a kan lamuran da suke su ne wajibai a tsakanin wata ɗayan nan na naɗin ne, kwamishinoni da duk abin da ya wajaba, da samun rahotannin menene sunansu ma'aikatu. To sai kuma ka samar da kwamiti, ka yi bayani na musamman, ko kwamishinan ka na watsa labarai ya shiga ya duniya musu bayani na musamman dangane da al'umma, mun muku maganar akan gine-gine da aka yi da ba kan ka'ida ba. An sayar da makarantu da filayensu, an sayar da asibitoci da filayensu, an sayar da makabartu da filayensu, an yi kaza, an yi kaza, da ba daidai ba ne. To duk wanda ya san an shiga cikin haƙƙinsa da kuma haƙƙoƙin gwamnati na makarantu da asibitocinta da aka ci, gwamnati za ta sa kwamiti mai ƙarfi. Za mu ba su watanni 4 ko 5. Za su bi kowanne dalla-dalla. Waɗanda suka sayi filaye a wuraren da suke haramtattu za su zo gaban wannan kwamiti su yi bayanin yadda suka mallaka. Wanda duk ya siya ta hanya kyakkyawa, to zaluntar sa ake, za mu mayar masa da haƙƙinsa mu karɓi kayanmu. Wanda kuma da badakala, yana sane badakala ne, to shi babu fili babu kuɗinsa. Saboda haka kwamiti ranar kaza zai fara aiki, wuri kaza zai zauna, kuma yan kwamitin kaza ne, wata kaza zai yi. Shi kenan. Na camp ku zo da takardunku, wanda yake da awar siya ya yi ya zo da takardunsa, ya aka yi abi dalla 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 dalla. A tabbatar eh wannan gaskiya ne, babu wuru-wuru, gaskiya ne, shi gaskiya ya siya. Shi kenan abin da shi, a yi masa abin da za a yi masa. Ka bar wa gwamnati wurinsa, ga shi an sallame ka. Badala haka kaza kaza. Filin idi haka, wanda suke da 'yan badakala kuma sun rasa kuɗin, sun rasa filin. Shi kenan. A fito a yi wa al'umma bayani bayan an gama kwamiti, ga abin da aka samu, ga abin da kwamiti ya yi, ya ba da shawara, ga abin da kuma gwamnati ta yi. So haka wanda duk muka samu ta hanyar halacci babu badakala, mun mayar masa da kuɗin sa, mun karɓi filaye. Yanzu a je a rusa gidaje, wallahi lafiya. Wannan shine gwamnati. Ba wanda zai ce wa gwamnati dan me, saboda an yi adalci. Wannan shine gwamnati, ba ramuwar gayya ba ce, ba ɗaukan fansa ba ne. Ba haka aka yi ba. Saboda ni zan zama gwamna gobe na ce ku bari, ko kuwa ni Rabi'u Musa Kwankwaso na ce kar ku yi gini, ku dakata, ba ku dakata, zan nuna muku tun da na zama, kawai aka kama rushe-rushe. To ina ne Allah ya gasgata ne? Cewa ce duk ta yi duk wanda ya yi haka da sunan gwamnati ba gwamnati ba ne. Ina ne Allah ya gasgata ne? Sai ga shi 'yan watanni wanda aka rurrusa musu ginin sun tafi kotu, sai ga shi kuma gwamnati ta dawo, wai gwamnati ce ku yi haƙuri, ku yi haƙuri, za mu biya ku biliyan 6 ta kwamma. Kaga ba gwamnati ba ce. Ba gwamnati ba ce ka dawo ka durƙusa a gwiwarka kana ba talakan gari haƙuri. Ba gwamnati ba ne kai.
Saboda gwamnati daman bisa adalci za ta yi. Talakan gari shi zai durƙusa ya ce na yi godiya an mun adalci. Amma gwamna yana durƙusawa yana ba da haƙuri, za mu biya ku kuɗin ku, mun yadda ba mu yi daidai ba. Ba mu gaya muku cewa in kun kai haka ku ba gwamnati ba ne. To wannan ita ce matsala ta farko. Abin kuma da zai baka sha'awa ko? Kuma muka faɗa wa gwamnati ga inda za a dira a yi abu da gaggawa. Na ambaci wani gari a Gezawa da mai sunansa Ganduje ya je ƙwace musu gonaki sama da 2,000, mutum miliyan, amin, mutum 200,000 ba sa noma. Ba an ba su ko sisi, da ƙarfin tsiya kawai aka ƙwace gonakinsu. Abba Kabir da gwamnatinsa ba ruwansu da wannan, sai cikin birni, saboda ɗaya gidan na ɗan Ganduje ne, ɗaya na matarsa ne, ɗaya gashi nan ɗaukan fansa ne. Ganduje ba zai tsira ba ai, tunda ba zai kuɓuta wa Allah ba, haka kuma ba zai kuɓuta daga danƙar gwamnati ba, ko ba daɗe ko ba jima. In kuka bi shi hankali za ku kai shi rami, saboda dama a cikin ramin yake. To wannan shi ne lamari na farko da yake gaskata maka cewa ba gwamnati ba ce wannan. Ba gwamnati ba ce. Me yasa nake cewa ba gwamnati ba ce? To ku saurara ku ji. Na farko, gashi al'umma ta fito dalla-dalla tana bayani cewa shi shugaban gwamnatin nan da ake ce masa Abba Kabiru ba yi da cewa ta cewa cikin wannan gwamnati. Idan masu faɗan nan gaskiya suke faɗa, to a saurari maganan nan. Cewa kawai shi raƙumi ne da akala. Babu wani abu da gwamnatin nan take zama da ita da kwamishinoni ta zartar, in ta zartar sai an miƙa Kwankwaso ya sa albarka. Wannan ba gwamnati ba ce. Masu faɗan nan a cikin jam'iyyar suke, wasunsu masu riƙe makamai. Wasunsu suna riƙe da makamai. Wasunsu sun yi furuci in ba a samu sauyi ba za su bar gwamnati saboda wannan ba gwamnatin ba ce. Daga cikinsu na ji an ce ɗaya ya fita ya bar gwamnati saboda wasan yara da ake yi. To idan wannan lamari haka yake gudana, lamari ya munana. Mu tuna, menene tsaka ake zato ko Rabi'u Musa Kwankwaso ya yi bayani da kansa, ya sa aka samu nisan dangantaka daga ƙarshe ma ta zo gaba ɗaya ta riɓe tsakaninsa da mai gidansa Alhaji Muhammadu Abubakar Rimi. A yi wani abu ne shigen irin wannan ake cewa yanayi wa gwamnatin katsalanda. Na ji wannan da kunne na. To idan har ka nesaci Kwankwaso a matsayin mai gidanka saboda zargin yana katsalanda a cikin gwamnati da kai kake gwamna, ana ganin cewa sai yanda aka ce maka, in al'amarin nan da ake faɗa ya tabbata gaskiya, to ya kuma kai za ka zo ka yi zaton cewa ko kuma ka yi hakan? Kuma mafi girman kuskuren abin da ake cewa abin da ya raba ka da Ganduje ma kenan. Abin da ake faɗa, wallahu alam. Har ya wuce gona da iri, ya zama tantagaryar butulu, ya shiga ma wani abin daban. To wannan ni zan iya yarda da cewa wannan abin zai iya yiwa dalili. Saboda na gaya muku na san gwargwadon kuskuren Rabi'u Musa Kwankwaso. Ni da ake cewa ba a harbin mumini a rami ɗaya, so ɗaya aka so aka harbe ni ma. Kullum kuma na faɗa muku, daga ran da na rubuta littafin nan, ban san Kwankwaso, ban taɓa ganin, ban taɓa muradin ganinsa ba. Cikin shekara 3 ne binciken nan na rubuta. Na kashe kuɗaɗe na, babu ruwana da shi. Yadda na buɗe filin nan nake cewa ni a sani na yana da albarka.
Kuma ya kamata dukkan Bakano ya yaba masa, ya kuma shiga cikin tawaga ya tallafa masa. Saboda ya tabbata tsirara bukatarsa shine ya Kano za ta motsa, ya ɗan da ba ɗan kowa ba zai zama wani. Ni abin da Allah ya nuna miki. Na kuma gaya muku, to mutum irin wannan kar mu sake ya zama ɗan siyasa, mu yi ƙoƙari mu mai da shi jagora. Jagoran da suke faɗa yanzu ra kusa ɗan siyasa ne, ba jagora ba ne har yanzu. Ba jagora ba ne har yanzu. Me yasa? Bari mu ba ku misali, zan dawo kan wannan maganar. Zan dawo kanta. Cewa na san wannan gajiyawar tun daga sanda na rubuta littafi. Kuma an gaya min cewa ana yin haka a gwamnatin Kano, zan yadda. Saboda abu ne da na gani haƙƙul yaƙini, ba ainul yaƙini ma da ake faɗa ba ko ilmul yaƙini ba. Haƙƙul yaƙini ne ya faru da ni. To me yasa yake shugaba har yanzu bai zama jagora ba, ko ɗan siyasa ne har yanzu bai zama jagora? Ɗauki zaɓen shekara ta 2023 kawai. Dubi lamuran da hankali, kar ka damu da wani ihu jagora jagora Kwankwasiyya kun, kar ka damu da wannan, kai zama nutsatse. Kalli lamarin da kyau don Allah, yi wa kanka hukunci yau. Kai ka san yau, gobe, jibi ko an jima Rabi'u Kwankwaso sai ya shiga cikin ƙasa an rufe shi. Shi ma ya san wannan. Shi ma ya san wannan. To dubi Kwankwasiyar yau da kyau. Kai a ganin ka Rabi'u yau in ya kwanta a kabari, waye wanda zai zama irinsa? Fara yin hisabi da wannan, waye zai zama wani daidai da Kwankwaso ko kuma zai ɗauka ya wuce Kwankwaso? Duba littafi na A Creed of an African Votary da ne akan Kwankwaso. Na ba da misali tsakaninsa da Muhammadu Abubakar Rimi. Kano ba ta taɓa yin kamar Rimi ba, kuma yau za ku ji duka. Amma sai gashi na fitar da bambanci tare da Kwankwaso, hasana ɗaya ce daga hasanoni 10 na Abubakar Rimi. Amma sai gashi kasancewarsa hasana ɗayan, Allah ya yi masa arziki, ya yi dubban abubuwan da Abubakar Rimi ko da yana da mafarkinsu Allah bai ba shi iko ya yi ba. Kuma ya raya Rimiya da Allah zai sa da sunan Rimi a fili ake lamarin, mun san da sunansa don mun san shinshinan turarensa ne. Ya zaga cikin Kwankwaso ya zama ɗan halal yake yin abin da yake. To ashe Rimi ya faɗi, Allah ya fita mana da rimaye, shi Kwankwaso rimaye ne da yawa, ba rima ɗaya ba ne. Allah ya masa wannan haske. To kai yi tunani, dubi Kwankwasiyar yanzu, in shi Kwankwason ya faɗi, waye zai zama kamar shi zai yi? Waye? Tafiyar ba iri ɗaya ba ce ta Abubakar Rimi, ba iri ɗaya ba ce. To me dalilin da ya sa har yanzu ba jagora ba ne? Dubi wannan ɗin, in ya shi jagora, mahaifina yake ce mun, mun je na kai masa wani abokina Alhaji Ali. Suna gaisawa nake faɗar ɗan wane ne kaza, saboda mahaifinsa babban babban mutum ne a Kano. To mahaifina yake ce da mu, bari in ba ku wata fitila. Idan an ce da ku wane na Allah ne, to kar ku aminta da na Allah ne sai in kun je, in kuka je ku ga Allah, to sannan ne ya zama na Allah. Ya ake a ga na Allah? Ya ce gashi, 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 gashi. In an ce muku wane ƙasaitaccen masani ne, ba a gane isar ilimin mutum sai an dubi wanda suke kewaye da shi, waɗanda ya raya da iliminsa, su ma suka zama bajimai. Da wannan ne ake auna isar ilimin mutum, ba da shi a dinga cewa masani, masani, masani ba. Abba na ya gaya mana wannan, ni da Alhaji Ali. Waye da waye a hagunsa da damansa waɗanda za a ɗaga a ce almajirinsa wani, almajirinsa wani, wannan ke nuna isasshen masani ne shi. Ya ce mana saboda kan an ce wane masani ne, kar ku auna saninsa da shi, ku auna saninsa da na kewaye da shi.
In an ce wani mai arziki ne, ba a auna arziki da mutum, ana auna arziki da wanda ya raya da arzikinsa. To mu taƙaita haka kawai, misali biyar ya bamu. Saboda an ce maka Kwankwaso isasshe ne, ba a auna Kwankwaso da isa, ana auna Kwankwaso da waye a jikinsa wanda in ba shi Kwankwaso yana nan. Shi ne magana. Ba hauragiya ba. Waye? Duba tafiyar kai ka gani. Wata mai waƙa a Nijar tana cewa in ka ji an cewa ne ya yi sa'ar aure, haƙuri ne ya fi ka, ba halin mata ba. Kun sha jin wannan kila, kun san mu masu biye-biyen duk inda ilimi yake. Wasu yara ne 'yan Nijar, in ka ji an cewa ne ya yi sa'a aure, haka take faɗa. Wane ya yi sa'a aure ana faɗa, ba fa sa'a, kar ka ɗauka wani siddabaru ne, ai matacce mutum ne kirki, yarinyar ta ce a'a, haƙuri ne ya fi ka, ba halin mata ba. Matan suna nan yadda suke, shi dai ya fi ka haƙuri, shi sa kake ganin ya sa aure. To haka jagora yake. Ni na yadda kullum duk sanda dangantaka, ni ina ga ku ba ku sha ji ba wannan, ko 'yan bayan gidana ba ne duka ku. Waye a cikin ku in ya janye mun kwana uku huɗu baya gani na a gidansa? Na zo biko, in wani abu na yi aka ƙi gaya mun, ba haka nake gaya muku ba. Silman ga haka ma yake ce mana, sadar da wanda duk wanda ya yanke maka kai je ka sada waɗi mamana ka, wanda ya hana ka kai ba shi. Dan Allah a to ba gashi yanzu kuke shi malai mun yake faɗa wai rayuwa ta makaranta ce ne banzan nan. To me karatun ne? Ai in kun mun irin wannan tawayen, ko dai kuna cewa ba tawaye kaza ne ba kwa gayan, amma ibin ku nake har gida. Amma a nan in mun zo na me nake gaya muku? Cewa nake ce muku duk dangantakar da ke tsakanin babba da yaro in kaga ta lalace laifin babban ne. So nawa kuka ji wannan kunne na a baki na? Duk dangantakar duniya in kuka ta lalace, in dai akwai babba da masu bi, to in dai ta lalace wallahi laifin babba. Dalili, shi babba duk yadda za a yi ya san yadda za a yi ya gyara. Shi ko yaro dama ai ɗanye ne. So nawa na dawo da ku jikina, so nawa kuke tafiya ku dawo ku durƙusa nan ku yi kuka cewa kun gane kun yi kuskure? So nawa muka ɓata, wane ya gano cewa na fi shi gaskiya? Ba wani hali na fi ku ko kaza ko kaza ba, a'a, kwatantawa ne. Domin koma kan Kwankwaso. Ganduje ya tafi, Rabi'u Musa waye sunan shi Bichi ya tafi, har Dr. Hafiz ya tafi, wane ya tafi, wane ya tafi. A'a, kar ka gaya min cewa duk laifinsu ne. Na san akwai butula a cikinsu, na sani. Kuma Rabi'u Bichi na tabbatar da cewa ba ɗan halal ba ne a da'irar Kwankwaso. Ni na san wannan. Saboda shi ne wutar farko da na gani a cikin Kwankwaso. Ba a shekara ba sai da Allah ya tabbatar, duk da ban zauna da Kwankwaso na gaya mishi ba. Amma ina shiga ina ganin Rabi'u Bichi, na san dangantakar Kwankwaso babu Allah, ba ta Allah ba ce. Magana ne na parasitism kawai. It's just a natural parasite. Na tabbata. To ban zarge su wannan. Amma yawa ne, yawa ne, yawa ne, yawa ne. Kai jagora ne? A'a. Waɗannan ɗin ba kuma in an samu ɓatancin Abubakar Rimi da aka yi masa da shi da Malam Aminu Kano. Ba a taɓa jin kalmar Malam Aminu Kano a kan Rimi ko Balarabe Musa ko wani wanda ya yi tawaye ya santsi ba. Ba taɓa ci ba. Ba taɓa ci ba. Wannan shi ne jagoranci, ya shiru ya ci gaba da abin da yake. Amma ya kan ji ka ce wane kaza, wane kaza, wane kaza. To mu rufe wannan shafi. In ɗaukar muku zaɓen 2000 shekara ta 2023. Yanzu kun gane wannan misali? Babu yadda za a yi kai jagora Duk dangantaka tsakanin babba da mai bi, in kuga ta lalace, babban ne, saboda shi yana da alolin gyara dangantakar ko da yaya ko dan yaya. Ko ba a tafi tare ba, Barack Obama yake cewa, in kuka saurare shi a jawabin nan da ya yi a gabatar da Kamala Harris ranar da aka yi convention, aka tabbatar mata da cewa ita ce takarar Democrat. Obama ya yi wani bayani, yake cewa mai yiwuwa ne zai yiwu lallai haka rayuwa take. I zama muna da bambance-bambancen fahimta da bambance-bambancen abin da muka aminta da shi, amma wannan bai hana mu zama kuma muna da yadda za mu daidaita lamura mu yi wani abin arziki tare. Ko bai faɗi ba ku saurari speech ɗin shi ba. Wannan bai hanawa kuma mu zo mu fahimci mu yi wani abu na alkhairi tare, sannan kuma kowa ya je ya riƙe fahimtarsa. Saboda haka yana yiwa a juya ma baya ai kaza, in kai babba ne, still zumunci yana nan. Amma dangantakar da wani zai ce ka ci abin kazanka, ka ci abin kazanka, magoya bayanka suna zagin shi, ya kuma ɗanka ne, kai da kanka kana faɗa yaronka ne, yau yana cewa ka ci ƙaniyarka, mabiyanka suna cewa shi ma ya ci ƙaniyarsa. Babu jagoranci a nan. Me yasa? Saboda za ka rufe bakinsa da kyawawan ɗabi'u waɗanda ke tare da kai a yau ba su tafi su ma ka rufe bakinsu, a yi shiru a tafi. Yau da gobe ta bayyana waye mai gaskiya. Jagoranci kenan. Amma Kano ta hargitse kuma ana cewa jagora ne kai, kai ne ka hargitsa ta. Saboda in ka nutsu duk 'ya'yanka ne. To ɗauke Ganduje ɗanka ne, kai ka haife shi. Rabi'u Bichi ɗanka ne, kai ka haife shi. Dr. Hafiz ko Farfesa ne yanzu, kai ka haife shi. Ina nufin mataimakin Ganduje na farko. Waye wancan mahaucin nan na Dogo, mai sunansa, wanda yake mahauci, Ado Doguwa. Abdulmumin Sheka shi kansa kun taɓa bata. A'a, ba a maganar shi, mai sunansa ne? Waye, Abdulrahman Sumaila? A'a. Shi wannan dama in ka duba chemistry ɗin ma tsakanin shi da Kwankwaso, chemistry ɗin ma ba ɗaya ba ne, ba zai haɗu ba. Is uncomparison kamar chemistry. Babu yadda za a yi tafiyar Abdulrahman Sumaila, Kawu Sumaila da su Kwankwaso ta yiwu. Saboda daman bai zo wurin su Kwankwaso saboda su Kwankwaso su Kwankwaso ba ne. Ya zo cikin su Kwankwaso ne, na tabbatar muku, saboda iya ruwa ya ƙare wa ɗan kada. Nan ne inuwar kawai da zai zo ya samu abin da ya samu, kuma Allah ya bashi. Amma ni na san tare da in kuka tuna, in akwai zaɓen da na yi ihu na yi murna a cikinsa, na Rabi, na Abdulrahman Sumaila ne. Bayan na Abba Kabir, ba wata kujera da na ji daɗin samun nasarar da kamar Kawu Sumaila. Saboda la'anan nan da Allah ya ba mazaɓar shekara 12 ko fiye da haka, banda la'anta da tsinewa ba abin da yi. Na kyautata zaton war haka wannan Kano ta Arewa ta sauya saboda Abdulrahman Kawu Sumaila, abin da ne zato. To shi kuma sai ya zamto. Na tabbatar tafiyarsu dai ba ta nisa ba, don ba iri ɗaya ba ce. Kuma na tabbatar ba zai zama tsayayyen ɗan siyasa ba. Na tabbata Abdulrahman Kawu Sumaila ba zai zama, saboda a yanzu yana zaton ya kai kuma bai shimfiɗa komai ba. Duk wani ginin jami'a, ba wa yara scholarship, yin kaza, ba shi ne ba. Ba shi ba ne. Yanzu mu dai ba wannan magana, mu je abin da yake gabanmu. Saboda haka me nake faɗa? Wa'annan dukansu zai yiwu su juya ma baya su tafi, ba a kanka aka fara ba. Abubakar Rimi ya juya wa Malam Aminu Kano. Abdulkadir Balarabe Musa ya juya wa Malam Aminu Kano. Malam Lawan Dambazau ya juya wa Malam Aminu Kano. Ammani Inuwa, Umaru Tadada, Umaru Ɗankura Adamu da ire-irensu, waɗanda duk waɗansu su tun a NEPU aka yi ta yi, aka ɗaure su saboda malam ɗin. Amma shekara ta 1980 dukkansu sun juya masa baya.
Amma ba taɓa jin harshen malam ba. Kuma abin da zai baka sha'awa, ba wanda daga cikin waɗannan bai dawo ya yi nadama, ya yi furuci da nadamarsa ba. Malam tafiyarsa kawai ya ci gaba da yi. To ballantana Kwankwaso a matsayinsa ranar da yi, anyway, bari dai zancen da nake so na yi da yawa in tsallake wannan tafi. Wannan ke gwada rashin jagoranci, da ke gwada shugabanci. Bari in shiga ni inda na fi son ma shiga muku. Lokacin da Rabi'u Musa Kwankwaso ya yi takarar shugaban ƙasa shekara ta 2023, ku saurare ni da kyau don ku ga me nake so na ƙulla muku a daidai wannan cewa ba jagora ba ne a yanzu. Kuma ya mun gafara, na faɗar abin da Allah ya fahimtar da ni ne. Abin da Allah ya fahimtar da ni shi nake faɗa. Wannan bai gwada cewa ba na tare da Kwankwaso ba. A mutum ne mai albarka, babu yadda za a yi a samu wani minti ɗaya da ba na tare da shi. Saboda Allah ya masa albarka. Duk yadda ka kai da ƙinsa, ka san ya fi ka albarka. Su 'yan siyasa. Duk 'yan siyasa da suke Kano sun san Rabi'u Kwankwaso ya fi su albarka. Duk taron su ka haɗa su. Ya fi su albarka, ya fi su alhairi. Amma gajiyawa, na gaya muku shugaban halitta ya ce tana jikin kowa. To bari ku ji misalai guda biyu na gajiyawar Kwankwaso. Gajiyawar da ta ja, in kuka nutsu da kyau za ku ga fa bai da wani base a Kano har yanzu. Ina jagoranci yake? Ku duba da kyau kamar yadda na ce ku duba yau Rabi'u Kwankwaso in ya mutu waye Kwankwasiyya zai iya raya ta? Za ku shiga kokwanto. Saboda za ku ga 'yan hayaniya da yawa ne a ciki. Yadda kuka ga su Rabi Bichi sun zo jikin Kwankwaso, mafi yawa fa parasites ne, opportunist ne. Kawai Allah ya fitar da bishiya ne ta yi liblib suka shigo, ba wai suna da aƙida ko buƙatar wannan bishiyar ba ce. Illa ƙanana ƙananan ana samun masu aƙida a ciki. Amma mafi yawan nan shirim-shirim ɗin da kake gani wallahi opportunist ne, irin su shi Kawu Sumaila. Sorry to say. Sorry to say. Sorry to say. Amma gaskiyar magana ke. Na fa yi hulɗa da su gaba, sun san me nake faɗa, sun san wa yake wannan magana. Albarkan wannan littafi A Creed of Pan African Votary sun sani. Duba ɗaya kuma na yi na san cewa Rabi'u Kwankwaso na da matsala. To bari in cika muku wannan magana. Har yanzu fa Rabi'u Musa Kwankwaso duk ihun nan da ake base ɗinsa Kano ne kawai. To ga Kanan, in ba a yi hankali ba wannan tafiyar aka cika shekara 4 ba a gyara ba, to wannan kokwanton wani abu zai iya faruwa a Kanan nan. Kuma Kanan ita kaɗai ce base ɗin shi. Ku yadda da ni ban ba ku misali guda biyu. Ran da aka yi bayanin cewa Rabi'u Musa Kwankwaso zai zama ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar NNPP, bayan duk an yi ta yin wannan kwasan kwaikwayo da shi da Peter Obi, an gama, kowa ya zo ya yi tsawon kansa, shi wancan ya tafi Labour Party, shi kuma ya tafi wannan mai kayan marmashi ko waye ake faɗa. Na zo Kano saboda a lokacin nan muna ta aiki akan ya za a Ganduje Allah ya kunyata shi, ya bayyana kunyata da dama ya kunyata shi. To sai kuma a Nasarawa kuma muna da ɗan takarar gwamna shi ma. Saboda haka nan kawai za ka zo ka yi ɗan shirye-shirye ne ka yi abu can, kuma Nasarawa aiki za ka je ka yi. Na dinga zirga-zirga. A lokacin kuma masauki na yana Dutse. Na zo Kano na kwana ɗaya biyu a hotel, sai in tafi Dutse, nan nake da masauki sosai. Na huta sai in ɗau hanya Bauchi, sai in wuce in tafi Nasarawa. Lafiya kenan. To aka fara takarar nan ta kai tsakiya, ana za a yi zaɓen shugaban ƙasa saura kwana 3. Ina Kano. Na je Jigawa na kwana, washe gari na wuce. Tun daga wani gari da ake ce masa mene da Allah shine dai Maraban ka wuce Gaya. Ka shiga cikin jihar Jigawa. Tun da na fita daga Gaya, bayan Allah, ana saura kwana 3 za a yi zaɓen shugaban ƙasa.
Tun da na fita daga Gaya na je Dutse na kwana, washe gari na ɗau motata na ɗauki hanya na tafi na shiga jihar Bauchi, na fita na shiga jihar Plateau, na fita na shiga jihar Nasarawa. Billahi lazi la ilaha illa huwa, ban lissafa hoton Kwankwaso guda biyar ba. Cewa ga wani gari na wuce, amma san cewa yana takarar shugabancin ƙasa. Guda biyar, hotonsa biyar ga an leƙa wani gari da na wuce. La babban gari la ƙarami, ƙwaya ɗaya ban gani. Bai fi guda biyar ba. Biyar ɗin nan kuma wani ɓangare ne kaɗan na jihar Bauchi na gani. Sai ƙwaya ɗaya da na gani a Babaldu. Na ga ɗaya a Ningi. A jihar Bauchin gaba ɗaya jihar Bauchi shi ma wai albarkacin akwai wani wane ne da ya yi takara a ƙarƙashin NNPP takarar gwamna. Shi ne za ka gan shi da shi da Kwankwaso. Me wannan yake gwada maka? Base ɗin an tara shi an mai da shi iya Kano kawai, kuma takarar shugabancin ƙasa kake. Babu wani yunƙuri na faɗaɗa abin ko da jihar Jigawa. Zan tabbatar muku da gajiyawar Kwankwaso cikin abubuwan nan guda biyu. Mu je Nasarawa ɗin. Ɗan takarar gwamna na jihar Nasarawa. Kusan alhamdulillahi ni da shi ne kawai muke takarar, ma'ana ni da shi ne kawai muke tsara ya za a yi. Saboda kusan a filin mu biyu kawai aka bari. Duk wanda ka gani kawai za a ce yi ne, amma wa ya san me ake yi, ni da shi ne kawai. Kuɗi ne, ni da shi ne kawai. Tsari ne, ni da shi ne kawai. Wahala ne, ni da shi ne kawai. Sauran mabiya kawai 'yan yayyayyayye ne. To, jam'iyyar mu APM wacce mu muka kafa ta, APM, Allied People Movement, mu muka kafa ta. Ana saura sati 2 za a yi zaɓen shekara ta 2024, amin da 19, INEC ta yi wa jam'iyyar rijista. To, shekara ta 2023 sai wannan irin rikici ya samu, wanda aka ba shugabancin jam'iyya aka ɗauka aka ba shi ɗan kasuwa ne, neman kasuwanci da jam'iyya ne. Rikici da ya faru a cikin jam'iyya kawai, let's bari mu yanke. Jam'iyyar mu ce aka yi kuskure aka ba wani shugabanci, wanda ya kafa jam'iyyar ya ɗauka ya ba wani da sunan ƙaninsa ne, shi ya zama shugaba, shi ya zama uban jam'iyya, sai ya zama masifa. Jam'iyya ta shiga cikin rikici har da kotu. Saboda haka yi wa tsayuwa ƙarƙashin ta a yi takara ba zai yiwu ba. Saboda haka dole sai an nemi wata jam'iyya. To a nan ne gajiyawar Kwankwaso ta bayyana. Da Allah ya sa Kwankwaso lura yake da lamura, maganar jagoranci yake. Ina tabbatar muku da jihar Nasarawa yanzu gwamnan NNPP ne, da yanzu haka gwamnan Kwankwaso ne. Sakaci ne kawai da irin halaye na Kwankwaso ya sa. Me yasa? Saboda a lokacin nan shi wannan, me sunansa? Abdullahi Sule. Wallahi billahi allazi la ilaha illa huwa. Zaɓen shekara ta 2019 ma na uku ya zo, billahi allazi la ilaha illa huwa. A wancan zaɓen na shekara ta 2019 ma, shi yaron Aliko Dangote ne. Aliko Dangote ne ya zo ya tsaye da shi, saboda Aliko Dangote na da buƙatar wasu gonaki a cikin ƙaramar hukumar Awe. Akwai gonakin da yake so ya ƙwata, zai yi noman rake da sauran abubuwansa. Shi ne dalilin tada Abdullahi Sule kawai, yana so ya karɓi wasu gonaki kuma ya karɓe su. Abin da ya fitar wa Abdullahi Sule kuɗi shi ne biliyan 30. Sorry, biliyan, yes, biliyan 30. Haka Dangote ya fitar wa Abdullahi Sule shekara ta 2019, biliyan 30. Amma billahi allazi la ilaha illa huwa, a APM sai da muka samu ƙuri'a 260,000 da wani abu. 260,000 da wani abu.
Jam'iyyar PDP ta samu 200,000, tsakaninmu da ita 50,000 da wani abu. Abdullahi Sule shi ne ya zo na uku. Mu duba, biliyan 30 ba ta sa ya ci zaɓe ba, saboda empty ne kawai. Daman ya yi ta yin takarar, empty ne kawai, shashasha ne ko a magana, shashasha ne ko a magana, karan farauta ne kawai. Ya yi aiki da Dangote, ya taɓa zama masa manaja a wani kamfani, ya ɗauko shi ya zo saboda yana son wasu gonaki a je a ƙaramar kuma wai ya zo ya sa shi ya fitar masa da biliyan 30 ya ajiye masa. Amma sai da aka kada shi da kuɗin da bai fi miliyan in ya yawa miliyan 16 aka yi mobilizing aka kada shi. Saboda daga ƙarfin Dangote a wannan lokaci da dangantakarsu da su INEC da su Buhari, na ukun nan automatically aka dawo da shi shine na ɗaya, ya zama gwamnan Nasarawa, amma bai ci zaɓe ba. Ombugadu shi yake bin mu. Saboda haka Abdullahi Sule, wannan shine tarihinsa, ba mai ƙaunarsa. To uwa uba, sai da ya zo ya gwamnan ya tabbatar da cewa shi banza ne, shi wofi ne, shi sakare ne. Shekara 4 ya yi, ba za ka nuna abu ɗaya na naira 400,000 da ɗaya ba za ka nuna ba, sai shakiyanci da mata a gidan gwamnati kawai, kuma ba ɓoyewa, sai shakiyanci da mata a fili a gidan gwamnati da titi ma, shashasha ne kawai. Saboda haka shekara ta 2023 da ta zo, sai ya zamto magana ake yi ta magana Abdullahi Sule daman babu ita. Abdullahi Adamu daman shi ne ubansa, ya ɓata da shi, ya tabbatar masa ba dai shi ba. Almakura sun ɓata, ya tabbatar masa ba shi ba. Daman a wancan masu suka yi cuwa-cuwa, aka dawo da na ukun, aka dawo da shi na ɗaya, ya zo ya mammare su, ya cicci mutuncin suka ɓata. Bai da kowa, jama'ar gari kuma daman ba sa ƙaunarsa tun shekara ta 2019 suka kada shi. Saboda haka shekara ta 2023 ana neman musulmi wanda yake da capability. Me yasa? Saboda Ombugadu shi ne ya kamata a zaɓa, shi kuma Kirista ne, jihar Nasarawa kuma jihar musulunci ce. Saboda haka kawai ana neman waye, dama Abdullahi Sule sun ɗauka banza ne, ba sa buƙatar shi. A daidai wannan lokacin ne Mai Doya ya fita yana so ya takara ƙarƙashin NNPP. Mustapha namu shi ma yana so ya takara NNPP. Mustapha ya fi Mai Doya al'umma saboda ya fi shi kyakkyawan tarihi, ya fi shi capability, ya fi shi, ya fi shi, ya fi shi. Shi kuma Mai Doya yana da kuɗi, yana da biyayya, kuma ya tare da tare da Kwankwaso. Abin da nake nufi, Allah ya kawo Kwankwaso ‘ya'ya guda biyu da zai numfasa, i dube su da kyau, i daidaita su, ya karɓi jihar Nasarawa. Ba haka yi ba, ba haka yi ba. Lokacin da aka ɗau Mustapha, Mai Doya already yana neman gwamna, ya je ya samu Kwankwaso, kuma dama yaron gidansa ne. Mustapha kuma ya fi shi cika, ya fi shi dacewa, ilimi da komai. Illa iyaka shi ba ɗan NNPP ba ne, amma ya kawo kansa yanzu ya NNPP. Me ya kamata ka yi? Sai ka kira Mai Doya, ka kira Mustapha, ku zauna, kai uba ne. Da kai da su ko ku uku, ka mai da zuciyar ku iri ɗaya, ka haɗa kansu, ka yi abin da ya kamata. Ba zai yiwu ɗaya ya zama ɗan takarar gwamna, ɗaya mataimaki ba, saboda musulmi ne, Nasarawa musulmi da Kirista. Ka haɗa su zama uwa ɗaya uba ɗaya, kuma za ka iya. Alabashi wane yi sanata, kai yi gwamna. Billahi lazi, da yanzu jihar Nasarawa jihar NNPP ce, saboda miliyoyi sun fito. To da aka bar NNPP da aka shiga SDP, ba ga sha SDP da muka koma nan muka samu sanatoci biyu, muka samu rep biyu ba, da ba mu shiga NNPP ba muka dawo SDP. Ai ga ya bayyana ba APC ce take da majority na majalisar jiha ba, ba ita take da majority na sanatoci uku muka samu biya SDP. Ko mun shiga SDP nan bai fi wata ɗaya da wani abu za a yi zaɓe ba. Amma muka ƙwace jihar Nasarawa ƙarƙashin SDP Kwankwaso, saboda mun je ya zuba mana fetur a fuska, ya zuba mana acid a fuska. Kalmar da ya gaya wa Mustapha. To sai ku je ku san yadda za ku yi a Nasarawa, shugaba ya yi wannan, jagora zai wannan. Ku je ku san yadda za ku daidaita. Wurin wa za a je a daidaita? In akwai wanda za a daidaita, a zo Abuja wurinka. Wane ya kawo yana neman gwamna, Mai Doya ya riga ya kawo, kai kuma yanzu ka zo. To ku zo mu zauna mu ga yadda za mu yi. Abin da ya kamata Kwankwaso kai, Kwankwaso idan da jagoranci ya ga girman wani abu, takawa zai da kansa ya tafi. Ije Nasarawan ya haɗa su su zauna. Billahi lazi da yanzu Nasarawa ta NNPP ce, halin Kwankwaso ya rusa. Wani damage na biyu da Kwankwaso ya yi, mummunan damage. Yana yawon campaign nan ana ta kokawar NNPP ba ta karɓu a Nasarawa. Duk lungun da ka shiga Nasarawa NNPP ce, duk inda ka shiga farko NNPP ce. Tabbas kawai ita ce take da gwamnati. Ana tsakiyar wannan, Kwankwaso ya taso daga Benue, kawai ya shiga ya wuce gidan gwamnati, suka kulle ƙofa shi da Abdullahi Sule. Wani saƙo kake aikawa cikin gari? Gwamnan da za a yaƙa saboda kai ka je ka kulle ƙofa da shi, wani saƙo kake turawa? Daga sannan NNPP ta rushe. Ai mafi yawa kashi kusan 30 ne suka rage, 70 da muka koma SDP mu suka biyo. Ni fa nake tsara zaɓen nan, ni na riƙe campaign manager, ni ne nake komai, saboda haka na san duk abin da ake. Je ka Nasarawan ka tambaya ka ji dukkan abin da ake, ni nake tsarawa. Ni na riƙe campaign manager, office campaign manager, ni ne uban zaɓen, ni ne uban gwamnan ma. Saboda haka na san komai. Kwankwaso, ka taso daga Benue ka je ka kulle ƙofa kana tattauna da Abdullahi Sule, wanda shi ake juya baya ake so a kada shi saboda kai. Tun daga wannan bindigar jama'a suka watse. To da yanzu jihar Nasarawa jihar NNPP ce, rashin iya daidaita lamura Kwankwaso ya rusa ta fita daga hannunsu. Ni mai faɗar, je ka Nasarawan ka zauna ka ji, ka samu labari saɓanin wannan. Wannan ya ba wa Abdullahi Sule dama ya dawo. Saboda Nasarawa ba za su zaɓi Ombugadu na NPP na PDP ba. Ba za su zaɓe shi ba. Daman mu kaɗai ne alternative. Tun da kaga Almakura ya gwamna shekara 8, ya yi sanata shekara 4, amma SDP muka zo muka buge shi, muka ƙwace sanata. Ai ka san gwamnati ta, to kai sai ma an gaya maka, jiha da take da sanatoci uku, take da 'yan majalisar wakilai abin nan, muka zo muka ƙwace, muka ba musu ɗaya, muka ƙwace rep. Kai sai an gaya maka cewa mu ne za mu ci gwamna? To wannan shi ne. Je ka jihar Jigawa, bakin ƙofar jihar Kano. Da Nasarawa da Jigawa, da yanzu gwamnatin NNPP ce jihar Jigawa. Shi kansa gwamna Badaru da ya sauka baya ƙaunar Ɗan Modi. Ba wani mutum da yake ƙaunar Ɗan Modi. Kerawa shi kaɗai yake ƙaunar Ɗan Modi, ya ɗore masa gindi. Shi ma saboda yana da tsama da Badaru, shi yasa ya ɗauki wanda Badaru yake ƙi. Ai shi ne mataimakin Badaru. Badaru baya ƙaunarsa. Kerawa da ya ga wannan, shi kuma ɗan Badaru ya yi musu rashin mutunci, sai suka ɗau wanda yake ƙi mataimakinsa, suka ɗore masa gindi da daloli. Suka tilasce shi dole shi zai takara, ba sai wannan dan Ɗan Modi ya cancanta ko yana da wani mamora ko wani mutumin kirki ba. A'a, sun yi don su turmuza hancin nan shi wancan Badaru saboda rashin mutuncin da ya musu, duk yadda suka yi ta kyautata masa. Suka taya suka dai Ɗan Modi, Ɗan Modi ba mai ƙaunarsa a cikin jam'iyyar ma. Alternative ɗin shine SPDP. Shi kuma Sule Lamido ya yi ta ba daga ba daga ba daga, ya yi ta rashin hankali da shekarunsa. Ƙauye na jikinsa har yanzu. Ya ba ɗansa wani Mustapha. Sanda Sule Lamido yana gwamnan jihar Jigawa, sai ya zamto wannan yaron ɗansa Mustapha shine gwamna. Babu wani sarki, babu wani kwamishina, Babu wani advisor na Sule Lamido da za ka zauna da shi ya ce yaron nan bai taɓa duban fuskarsa ya ce ka ci durin uwarka ba. Yanda kuka ji na faɗan nan, babu kwamishinan da Mustapha nan bai zagi ubansa ba. Akan me kawai? Saboda shi dan gwamna shi ke gudanar da zagi ta uwa ta uba, fita ka ban wuri kaza, zagi. Haka yake zagin kwamishinoni, haka yake zagin advisors, haka yake wa sarakuna. Lamido ya san komai. Saboda ka ba mai ganin yaron nan da mutunci, ba mai ƙaunarsa. Duk aikin da Lamido ya yi a banza, saboda wannan yaron ɗan iska ne tatacce, shi ne kuma wanda aka kama shi da damin kuɗin nan a airport. Abin da nake nufi, waɗannan 'yan mutanen SPDP waɗanda Sule Lamido ya ɗaukaki ɗansa ya dinga ci musu fuska, yana ci musu mutunci, in ya zo ya tada ɗansa ya ce ya yi takarar gwamna, ba sai an gaya maka cewa dukkanin mutanen da ya ci mutuncin nan kowa sai ya yi ƙoƙari ya nuna masa iyakarsa. Sannan Lamido ya wani dabbanci mafi girma lokacin da yayansa ya mutu, dagacin Bamaina, ya sa aka naɗa wannan yaron Mustapha shine dagaci a Bamaina. Ran da za a naɗa shi, saboda dabbanci, Sule Lamido nan ku dube shi, bai da ƙwaƙwalwa, bai da kai, bai da kai, bai da kai, bai da kai. Sai ya sa aka naɗa yaron sarki dagaci, ordinary dagaci. Amma ranar rantsar da ran da a naɗa masa rawani, Lamido da duk kwamishinonin jihar suka tafi. Ya kuma gayyaci dukkan sarakuna. Kai ba sai an ce maka dole su zo ba ai, tunda shi ne gwamna kuma ɗansa za a naɗa dagaci. To dabbancin da Lamido ya yi, aka shirya ɗan nan ordinary dagaci za a naɗa shi, amma aka ce kar ya fito sai duk kowa ya gama haɗuwa, sarakuna da kwamishinoni da advisors da kowa sun haɗu. Haka kuma aka yi. Aka haɗu a Bamaina, dukkan kwamishinoni suna, dukkan sarakuna suna nan, na Haɗeja, na Gumel, na Ringim, na Dutse, da sauran hakimai da kwamishinoni da mutane manya masu mutunci. Sannan aka sa yaron ya fito. Yana fitowa su Lamido ya miƙe, wai ƙasarsa ce. To kaga gwamna ya miƙe, sarki zai zauna, kwamishina zai zauna? Aka miƙe wa yaron nan kuma purposely shi Lamido ya shirya wannan, ai ƙasarsa ce, dole a yi masa wannan. Ka duba hauka da dabbanci, ya miƙe. Ai kaga ka wulaƙanta sarakuna, ka wulaƙanta kwamishinoni. Yanzu wannan bayan Allah ya sa gwamnatinka ta ƙare, in ka fitar da wannan ɗan naka a yadda ka yi masa tarbiyya, ka ce ya yi gwamna, zai takara, kana zaton akwai wani sarki da yake cikin nan ko kwamishin da yake cikin nan zai goya masa baya? Abin da nake nufi, already Sule Lamido ya lalata siyasarsa, ya lalata gidansa. Ɗansa sai dai in ana yi a lahira ko kuma wani abu da Allah ya yi. In zai takara dubu, wannan rashin mutuncin da ya yi wa mutane shi zai girba. Abin nufi, ba a son ɗan Modi a APC, hatta Badar baya ƙaunarsa. PDP ba za ta taɓa zaɓen ɗan Sule Lamido ya zama gwamna ba. Me alternative? Ɗan takarar Kwankwaso da yake da kyakkyawan tarihi, amma Kwankwaso ko hotunansa na shugaban ƙasa ba cikin Dutse, saboda carelessness, degree na carelessness, ba kula. Kawai ya concentrating a kan faɗi jagoranci nan, faɗi jagoranci nan. Har yanzu Kwankwasiya fa Kano ce kawai har yanzu, wanda da yake zaton ta zaga faɗa kawai yake. To wallahi haka za a yi kare jini biri jini a Kaduna da Hunkuyi, duk da cewa Hunkuyi yana da mummunan tarihin siyasa, shi karuwan siyasa ne, bai da kyakkyawan tarihi. Amma duk da haka a lokacin na rashin mutuncin da Nasiru ya yi wa mutane, da Allah ya sa Kwankwaso a haɗe yake, to da Kaduna ma kare biri jini biri jini za a yi da NNPP da APC, in ma APC ta isa. Inda Nasiru ya talauta sama da mutum miliyan 2 cikin kwana 7, ya ci mutuncin ma'aikata, ba wanda bai taka yawan rashin mutunci ba. Ko kare ka tsare zai kada Nasiru don da Nasiru ya tsaya.
Sau haka ultimate alternative a Kaduna a lokacin shine NNPP, saboda me? Saboda mutuncin Kwankwaso. Amma Kwankwaso ya mai da hankali a Kano kawai. Wannan gajiyawarsa nake fito muku da ita. Bai da kula. Kuma na gaya muku me yasa Ganduje yake masa, yake ci musu mutunci, yake nasara, saboda babu kula. Sai bauta ta zo ta ci su tukunna sannan suke kula, dukkansu halinsu ɗaya. Babu kula. To jihohin nan uku tabbatattu, Nasarawa ta NNPP ce, tabbas jihar Jigawa ta NNPP ce, Kaduna kuma za a yi kare jini biri jini. Amma matsalar Kwankwaso ta hana. Wallahi matsalarsa ce an faɗa. Matsalar Kwankwaso ce an faɗa, kuma wallahi babu ranar gyarawa. Wannan yasa nake gaya muku, in ya faɗi yau, waye zai raya Kwankwasiya? Kuma abin da na hanga kenan shekara 8 baya, 9 ma na rubuta wannan littafi, saboda kar mu sake Kwankwasiya ta rushe. Me duk abin da za mu yi mu mai da shi jagora a arewa baki ɗaya, ba ɗan siyasa ba. Mu mai da umbrella Kwankwasiya ta zama political creed, political philosophy, political ideology, ba political movement. Mu haɗu mu in shi bai sani, mu dawo da hankalinsa, mu cire shi daga cikin 'yan siyasa, mu mai da shi jagoran al'umma arewa, saboda ya yi an gani ba mai arewa a zuciyarsa kamar sa, ba wanda ake taɓa ɗan arewa ya miƙe a ido ake gani sai shi, ba wanda ake ɗan kama ɗan arewa ya tafi ya fidda shi sai shi, ba mai bin 'yan arewa prison ya cice su sai shi, ba mai kaza sai shi. To mu mai da shi uba, tun da duk 'yan iska ne ba uba, yanzu shi ne uban kowa. Mu mai da shi haka, mu cire shi daga 'yan siyasa. Ba mu damu bai shugaban ƙasar, amma ya san cewa shi jagora ne. Arewa tsirara take, ya zamto suturarta, don shi kaɗai yake da wannan rigar. Dalilin da ya sa na yi wannan kenan. Mayu saboda shashanci biyu, har yau ban san mutuncin abin da na yi ba. Kana zuwa gaban mutum yana duban ka, shi shugaba ne, shi isasshe ne. Duk yadda ka zo gani yake shi yana da wani abin da ya fi ka na me. Ba a yin haka, shugaba baya haka. Ba a samu a to ga mahaifina ya gaya mana, ba ka sanin ƙasaitar ƙasaitacce, ƙasaitar na bayyana ne da su waye kewaye da shi. To kace kai kaɗai ne zaki, kuma zaki yana numfashi, duk mai numfashi kuma kullum lokacin za'iqatul maut, zai mutu. To kai kaɗai ne zaki, in ka mutu sai kyanwoyi. In ce ka ce karnuka su zo su haɗe su. Irin ginin da kake Kwankwasiya kenan, in baka sani ba kuma muna gaya ma. To yanzu ga wata barakar ta fito. Ana faɗa cewa gwamnatin ma kai kake juya ta. Zance kuma ya fara faɗi. To sallah ta yi, mu je mu yi sallah. In mun dawo zan ƙara samu kuma magana ku ga cewa gwamnatin Kano ba gwamnati ba ce. Za mu zo mu yi sallah. Salatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wasallam.
Za ku samu taɓaɓɓen sautin wannan jawabi a manhajar Telegram a farfajiyar Warorism a Northern Creed. Domin samun rubuce-rubuce da sauran shirye-shirye da aikace-aikacen wannan gamayya ta Warorism a Northern Creed, kuna iya bibiyar farfajiyoyinta a sauran manhajojin sada zumunta kamar WhatsApp, TikTok da sauransu.